Waɗannan su ne jerin sojojin ɗaiɗai har guda 17 da aka yi wa kisan gilla. Inda yanzu haka shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya bayyana cewar shi fa yana tunanin cewar ba al'ummar yankin Delta ne suka aikata wannan aiki ba, akwai yiwuwar ko sojojin haya aka ɗauko, ba ma daga Najeriya ba, suka shigo suka aikata wannan aiki na kisan sojojin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, sojojin da aka kashe kenan ƙwaya daidai har guda 17 a ranar 14 ga watan Maris ɗin nan na shekarar 2024 a yankin Okuma da ke jihar Delta a Najeriya. Inda yanzu haka Majalisar Dattawan Najeriya ta bakin shugaban majalisar, wato Godswill Akpabio, a zaman da ta gudanar na ranar Talata, wato jiya kenan, 19 ga watan uku na shekarar 2024. A daidai lokacin da majalisar ta yanke shawarar kafa kwamitin da zai gano dalilin aikata wannan mummunan kisan kai da aka yi wa sojin, shugaban majalisar ya bayyana cewar baya tunanin al'ummar wannan yanki a jihar ta Delta su ne suka aikata wannan al'amari. Yana mai bayyana cewar koda a yaƙi aka samu mummunar kisan kai irin wannan na soji, to abin a duba ne kuma abin a jajanta ne, ballantana a ce al'ummar gari ake zargi da aikata wannan al'amari. Amma dai ya bayyana cewar ba yanke hukunci zai yi ba, shi dai a iya tunaninsa ne ya bayyana cewar baya tunanin al'ummar wannan yanki na jihar Delta za su aikata hakan. Ya kuma bayyana a zaman majalisar cewar akwai yiwuwar sojojin haya aka ɗauko daga wani ƙasashen ma ba Najeriya ba, suka zo suka yi wa sojojin Najeriya wannan mummunan kisan gilla. Idan za ku iya tunawa dai, tun a farkon wannan makon da muke ciki ne, ma'ana ranar 14 ga wannan watan na shekarar 2024, aka tura sojoji, ciki har da jerin waɗannan sojoji da aka kashe, zuwa yankin Okuma da ke jihar ta Delta domin kwantar da tarzoma. Inda kuma a wannan yunƙuri nasu ne na kwantar da tarzoma aka yi zargin an yi musu wannan mummunan kisan gilla, wanda aka kashe su baki ɗayansu su 17, wanda wannan kisan ya taɓa rundunar sojin Najeriya da ta nuna alhininta ta kowace fuska tare da nuna ɓacin ranta da wannan mummunan kisan da aka aikata. Shugaban Najeriya a hannu guda, Bola Ahmed Tinubu, shi ma ya ba da umarnin gudanar da bincike domin gano waɗanda suka aikata wannan al'amari tare da kamo su. Zuwa yanzu dai tuni rahotanni suka bayyana cewar al'umma a jihar ta Delta, musamman yankin da aka aiwatar da wannan al'amari, sun tsere da kafafunsu domin gudun abin da kaje ya zo. Ina kuma a daidai wannan gabar shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya fito ya bayyana tunaninsa na zargin cewar sam al'ummar yankin ba su da hannu wajen aikata wannan al'amari. Sai dai koya kuka kalli wannan hasashe ko kuma wannan bayani na Godswill Akpabio? Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.